Dakarun sojin Najeriya tare da 'yan bindiga sun gwabza wani ƙazamin fada a yankin jihar Zamfara. An samu asarar rayuka da dama a wannan gumurzu da aka yi. 'Yan bindiga dai sun shirya harin kwanton ɓauna ne da dakarun sojojin Najeriya waɗanda suke yi wa wasu 'yan kasuwa rakiya a yankin jihar ta Zamfara. Lamarin ya jawo an yi musayar wuta mai zafi ne a tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda ya jawo asarar rayuka. Hatsarin ya kuma ritsa da wasu fasinjoji cikin motoci waɗanda suka samu raunuka bayan sun samu kansu a tsakiyar wannan masu musayar wuta. Dakarun sojin Najeriya dai sun samu masu samar da tsaro sun haɗu da 'yan bindiga ne yayin da suka gwabza tsakanin fada a yankin jihar Zamfaran. Akalla sojoji biyar kuma 'yan bindiga da dama ne suka rasa rayuwarsu a wannan mummunan artabu da aka yi tsakanin ɓangarori biyu. Jaridar The Punch ta kawo rahoton cewa sojoji da 'yan bindigan sun yi artabu ne akan hanyar Lilo Gluba da ke ƙaramar hukumar Gusau na jihar Zamfara. Rahotanni sun ce dai dakarun sojin Najeriya suna rakiyar wasu 'yan kasuwa ne zuwa kasuwar Gusau lokacin da wata tawagar 'yan bindiga masu yawa ta yi musu kwanton ɓauna. Shaidu sun bayyana cewa maharan dai sun ɓoye ne a gefen hanya, inda daga bisani suka fito kwatsam suka fara harbi akan jerin motocin. Wani ganau ba Jehovah Muhammad Isa ya ce fasinjoji da dama sun tsere don tsira da rayuwarsu. An samu rikici sosai yayin da fasinjoji suka tsere cikin daji, yayin da sojoji suka mayar da martani cikin gaggawa, sannan suka riƙa musayar wuta da 'yan bindigan, mu kuma muna cikin daji mun ɓoye. A cewar sa dai, yayin wannan mummunar musayar wuta da aka yi, sojoji biyar sun rasa rayuwarsu tare da wasu 'yan bindiga da dama. Haka kuma wasu daga cikin fasinjoji sun samu muggan raunuka, kuma an garzaya da su zuwa babban asibitin Kwatarkwashi domin jinya. Muna kan hanyar zuwa Gusau ne tare da rakiyar sojoji, sai ga 'yan bindiga da suka ɓoye sun fito suna harbin kan mai uwa da wabi. Sojojin dai sun yi zakakurin ƙoƙari sosai wajen mayar da martani, inda suka kashe da dama daga cikin 'yan bindigan, amma abin baƙin ciki shine sojoji biyar sun kwanta dama. Wasu fasinjoji sun ji rauni sosai, amma da yawa daga cikinmu mun tsira lafiya. Da 'yan bindigan suka ga sun fara fuskantar rashin nasara, sai suka fara ja baya suka tsere zuwa makomarsu. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a, jami'in yaɗa labarai na rundunar sojojin, Captain David, ya ce bai samu rahoton lamarin ba tukuna, amma ya yi alƙawarin zai bayar da bayani daga baya. Domin ya ce, "Ban samu labari ba, amma da zarar na samu labari zan kira ku." Sai dai har zuwa lokacin da aka kammala wannan rahoton bai bayar da labari akan al'amarin da ya faru ba. A wani ɓangare kuma za ku ji wani labari ne wanda 'yan ta'addan da kuma suka ɗauke da muggan makamai suka kai wani mummunan harin ta'addanci a jihar Katsina. 'Yan bindigan dai sun hallaka mutane tare da yin awon gaba da wasu da dama a wannan harin da suka kai a ƙaramar hukumar Faskari. Mutanen yankin dai sun koka akan janye jami'an tsaro, inda suka nuna cewa hakan ya sanya suna fuskantar harare. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi.